Ƙasar Poland, Latvia da Lithuania sun sake tabbatar da ayyana rufe bodojin ƙasashensu da ke dab da ƙasar Belarus da kuma Rasha sakamakon ci gaba da atisayen Zapad 2025 da mahukuntan ƙasar Rasha da tarayyar Belarus ke aiwatarwa, wanda ƙasashen guda uku na yankin tarayyar Turai wanda ke cikin ƙawancen NATO suka ayyana da babban abin firgici da ke iya yiwuwar barazanar ɓallewar yaƙi a tsakanin ƙasar Rasha, Belarus da kuma ƙasashensu. Lamarin na ƙara zafafa tun biyo bayan ɓullar shawagin jiragen ƙasar Rasha marasa matuƙa a sararin samaniyar ƙasar ta Poland wadda ke cikin ƙungiyar tarayyar ƙawance ta NATO. Ƙasar Poland ta ayyana ɗaukan matakin gaggawa biyo bayan bayyanar shawagin jiragen a sararin samaniyar ƙasarta wanda ƙasar Rasha aka zarga da aiwatarwa. Tuni dai ƙasar ta Poland tare da haɗin gwiwar tarayyar Turai ƙungiyar ƙawancen NATO suka tashi jirage domin kawar da abin da suka kira barazana tare da cin zarafi a cikin ƙasar ta Poland. Sun ayyana lamarin a matsayin wata babbar barazana da cin zarafi da ƙasar Rasha ta taɓa aiwatarwa tun biyo bayan mamayar yankunan ƙasar Ukraine a shekarar 2022. Rahotanni daga kafar watsa labarai ta Reuters ta ayyana cewa wani jirgin soja mara matuƙi na ƙasar Rasha ya lalata wani babban gini a yankin garin Wairiki na ƙasar ta Poland, inda amma ba a tabbatar da samun jikkata ko kuma rasa rai ba. Zazzafan martani daga hukumomin ƙungiyar ƙawance ta NATO. A ranar Juma'a, Sakatare Janar na ƙungiyar ƙawance ta NATO wato Mark Rutte ya ayyana cewa za a ɗauki dukkan mataki gurin tsaurara tsaro a nahiyar Turai, musamman yankin Poland, biyo bayan cin zarafin da ake zargin ƙasar Rasha da aiwatarwa a sararin samaniyar ƙasar ta Poland. Ƙungiyar ƙawance ta NATO ta yi alƙawarin fara gabatar da wani babban atisayen tsaro na soji wanda ya haɗa da sojojin ƙawance ta NATO wanda ya haɗa da ƙasar Poland, Denmark, Faransa da kuma ƙasar Jamus, yayin da suka ayyana cewa za a girke manya-manyan na'urori na makaman yaƙi tsakanin ƙasashen tarayya da za su gabatar da wannan atisaye domin tabbatar da ƙaruwar tsaro na yankin akan abin da suka ayyana da cin zarafin memba a cikin ƙungiyar ƙawancen ta NATO. A ranar Asabar da ta gabata, ƙasar Romania, wacce ta kasance ita ma memba ce a cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO, ta tabbatar da cewa wani jirgin yaƙi mara matuƙi mallakin ƙasar Rasha ya shiga sararin samaniyarta, wanda ya janyo aka tashi babban jirgin yaƙi na F-16 da Eurofighter jet domin tunkarar barazana tare da kakkaɓe jirgin kafin ya kai gurin da aka hara da shi. Cewar ministan tsaron ƙasar ta Romania, Leonid Mostino, ya ayyana cewa jiragen da suka tura domin ƙalubalantar keta sararin samaniya da jirgin yaƙin na ƙasar Rasha ya yi sun kusa kakkaɓo jirgin mara matuƙi, yayin da jirgin yaƙin ya canza akalarsa tare da komawa sararin samaniyar ƙasar Ukraine. Bayan haka, ma'aikatar tsaro ta ƙasar Romania ta kira babban jakadan Rasha a ƙasar tare da miƙa masa tarin takardun ƙorafi a matsayin abin da suka ayyana da cin zarafin ƙasa wadda ƙasarsa ta Rasha ta aiwatar. Sun kira al'amarin da abun kunya, keta haƙƙi tare da cin zarafi wanda ƙasar Rasha ke aiwatarwa a yankunan ƙasashen da ke cikin tarayyar ƙawance ta NATO. A sanarwar da ƙasar ta Romania ta fitar, ta zargi ƙasar Rasha tare da ayyana cewa ƙasar ta guji ƙara maimaita irin wannan abin tsokanar yaƙi ko kuma irin wannan keta haƙƙi a cikin ƙasashen da ba nata ba a nan gaba.